Kafin mu fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na yi ma masu sauraron littafin albishir da zuwan Hikayar Samarin Nur. Hikayar Samarin Nur tana ɗauke ne da madarar labarin Suraj Sabitu. A cikin Hikayar Samarin Nur ne za ku ji hikayoyin Samarin Nur ɗaya bayan ɗaya da kuma yadda suka haɗu gaba ɗaya da kuma abubuwan da suka aikata a rayuwarsu wanda ya zama na cewa suka zama special, suka zama na daban. A ciki ne za ku ji labarin Suraj Sabitu da kuma dalilin da ya hana shi aure da kuma dalilin da ya sanya Suraj Sabitu ya zama na daban ya kuma tara sirrika da yawa wanda yake har yau mutane sun kasa ganowa. Idan kun fahimce ni, Hikayar Samarin Nur ita ne madarar labarin littafin Marubucin Labari. Sannan kuma ɗauke take da abubuwa da dama waɗanda suke lallai ya kamata a nisanta su da yara ƙasa da shekaru 18. Kamar yadda kuka sani, littafin Marubucin Labari Sexperiment and Sexploration ne, adult only, 18 plus. Idan har ya zamana cewa a baya masu sauraro suna saurara wannan littafi tare da yara ƙasa da shekaru 18, ya kamata su dakata daga lokacin da aka fara karanta Hikayar Samarin Nur, domin kuwa Hikayar Samarin Nur ɗauke take da abubuwa masu nauyi, ɗauke take da abubuwan da aka ambaci littafin Marubucin Labari da shi kamar sex, gay sex, lesbianism, bisexuality, bestiality, violence, mature content, strong language, supernatural and spiritualism, wanda duka ya cancanta a nisanta su daga yara ƙasa da shekaru 18. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Hikayar Samarin Nur za ta fara zuwa muku ne immediately bayan an kammala hikayar Abdulaziz, wato bayan Abdulaziz ya gama ba ma Suraj Sabitu labarinsa. To mu ci gaba a cikin babin ƙarshe na labarin Abdulaziz a inda saura ƙiris mu ƙarashe. A yau kashi na 50, January 12, 2023. An share sati ban ƙara ganin zuwan Abdulrahman ba. Damuwa ta tsananta gare ni, domin kuwa duk inda na tuna da shi sai na shiga wani hali. Saboda haka na kasa haɗiye haƙurina na tambayi Ajuwa wai ya Abdul ne? Ai ko jiya ya zo. Ta ce cikin tabbatarwa. A razane na kalle ta, ya zo? Yaushe? Ajuwa ta ce, kana fita yana zuwa, kana dawowa shi kuma yana tafiya. Ta ce cikin nuna mamakin yadda ta ga sauyi a fuskata. Na ce cikin wayan cewa, no, kawai na tambaya ne, na ga tun lokacin nan ban ƙara ganinsa ba. Ok, kawai ta ce, ta yi shiru da maganar ba da raina ya so ba, sai don kada Ajuwa ta zargi wani abu. Amma a raina ina cewa Allah ya sa mu ƙara haɗuwa, lallai sai na yi ƙoƙarin da na samu ko da number ɗinsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Alina ta rubuta ma Al'amin text message cewa tana nan zuwa ita da ‘'yan uwanta domin jin abin da ta aikata masa ya daina ɗaukar wayarta. Ba a yi one hour ba kuwa sai ga kiransa. Cikin murna da mamaki Alina ta ɗauki wayar. "Hello," ta ce a murya mai sanyi. "Hello my baby, I'm very sorry. Ba son raina na daina picking call naki ba." Alina ta ce, "To me yasa?" "Akwai abubuwa da suka dame ni ne suka kuma cushe mini rai my baby. Na san idan na gaya miki damuwa kawai zai sanya miki. Kuma ni kaina nan ina cikin damuwa. I don't know what to do. I'm very confused right now." Subhanallah. Lallai kan abin da zai sa baka kira ni ba kuma ka ƙi picking call ɗina, so abu ne mai girma. Tell me what's the matter, my baby. Zancen ba na waya ba ne. Amma ina sa ran gobe insha Allahu zan yanko jiki na zo na miki bayani, domin kuwa ina buƙatar support ɗinki. Alina ta ce, "To Allah shi kai mu." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Cikin sa'a na tafi kasuwar Sabon Gari domin yin wasu siyayya. Ranar na gamu da Abdulrahman cikin kasuwar mata yana siyan takalmi. Da yake mashin na hayo ranar, na ji daɗin haka, na sallami ɗan Okada ɗin na taho ga Abdulrahman. Na yi sallama, da shi da mai takalman suka amsa mini kafin ya juyo mu haɗa ido. Bisa mamaki sai na ga ya sakar mini murmushi mai taushi wanda ban taɓa expecting daga gare shi ba. "Bro Abdul, kwana biyu," na ce ina mai masa kallon tsantsar ƙauna.
Ka ɓace Abdul. Ya yi murmushi, haba, ina nan. Ya gama siyayyan ya raka ni, ni ma na yi nawa, muna yi muna hira kamar ba shi ne ranar nan ya gudu ba. Bayan na gama za mu rabu muka yi exchange na number waya. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Alina, al'amarin da ya faru gare ni yana da tsoratarwa, ko da yake na fara ganin alamunsa. Alamin ya ce cikin kallon Alina. Alina ta saki ajiyar zuciya kafin ta ƙara kalle ma lambun kallo. Babu kowa daga su sai su, sai kuma tsuntsaye masu waƙa cikin murya mai daɗi da tafsar da zuciya ga ma'abocin damuwa, mai kuma ƙara sanya nishaɗi ga masoya, wanda ka iya sa mai ciki ta haife abin da ke cikinta tsaf ba tare da ta ji zafin naƙuda ba. Ta ce, ina sauraron ka. My baby, an daɗe ana raɗe raɗin cewa mahaifina Alhaji Adam yana gay, amma zancen bai samu matsuguni ba saboda babu wata shaida da za ta tabbatar da hakan. An ɗau kamar 2 years mahaifina yana nuna mani wasu alamu da ya sa zuciyata ta fara shakka a kansa. Idan na shiga ɗakinsa shi kaɗai, yana yawan rungumata da shafa ni. Da farko ban ɗau hakan a komai ba, zato na soyayya ce ta ɗa da mahaifi, amma a hankali abin ya daɗa hawa har yana ƙoƙarin kiss, French kiss, sannan baya jin kunyar naked a gabana. So da yawa bayan na kwanta nakan ji waiwayi ko shafa a jikina, na tashi a firgice, sai na ji an yi saurin fita. Zato na aljanu ne, domin ni kuwa akwai sakacin addu'a. Amma a hankali na fara fahimtar lalle ba aljanu ba ne, kuma ba na tunanin brother ɗina ne Alyasa'u. Mu tafi ga zuwa gobe January 13 a cikin kashi na 51 domin jin yadda labarin zai ƙarashe. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.